Bai taimaki limaminsa ba, bai taimaki ɗan uwansa ba. A'a, shi kaɗai da iyalansa su ne suka iya cin dukiya. Ana magana ne akan rowa, ana magana ne akan rashin ba da dukiya. Wata rana da aka yi amun ramada, amun ramada shekara ce da aka yi yunwa da ba taɓa yin irinta ba a Madina. Sai da ya kai Umar ɗan Khaɗɗabi yana cin gurasa ba mai, sai dai ya ɗiga ta da ruwa ya ci saboda bala'in yunwa. An ce ma shekarar shekarar toka, sai da ya koma fari fat. Aka ce, "Sarkin muminai, ba ka da lafiya, ka ci abinci mai kyau, kar ka mutu al'umma ta shiga uku." Ya ce, "Tir da ni a matsayin shugaba, al'umma suna cin gurasa ba mai saboda yunwa, ni kuma ina cin abinci da mai ina jin daɗi. To tir da ni a matsayin shugaba, zan ci abin da za su ci, idan sun rayu in rayu, in sun mutu in mutu." Wannan yunwa Allah ya kawo mana ta. Haka yake ta addu'a. Ana nan Usmanu dan Affan ya yi oda, saboda babban ɗan kasuwa ne, ya yi oda raƙumi 1000, raƙumi 1000. A lokacin raƙumi shine tirela da ake ɗauka kaya, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar. Raƙumi 1000n nan ba su zo ba. Daga baya sai labari ya iso cewa an ga wasu ayarin 'yan kasuwa, raƙuma sun kai raƙumi 1000 suna tinkarar garin Madina. A lokacin abincin ko da kuɗinka ba na sayarwa, raƙumi 1000. A yau a ce ana yunwa a Najeriya, wani ya gano ba mai siga sai shi a sto ɗinsa, ba mai gero sai shi, ba mai wake sai shi, ai an shiga uku jama'a. Eh, an shiga uku da shi, saboda imanin ba na gaske yi ba, ƙarya ce yake yi. Kuna ganewa? Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ba zai cutar da 'yan uwansa musulmi ba, ba zai yi ba. Labari ya zo cewa wannan ayari na Usmanu dan Affan ne, sirikin manzan Allah. Waɗannan raƙuma guda 1000 suka zo suka sauke kayan nan a ƙofar gidan Usman. Iya ganin idan ka raƙuma ne guda 1000 fululu, wani yana ɗauke da gari zalla, wani yana ɗauke da mai zalla, wani yana ɗauke da abinci kala-kala. Babu wani raƙumi face maƙare yake da abinci. Dan a wancan lokacin raƙumi na ɗaukan kayan da yau da wuya pickup ta ɗauke shi, da wuya. In ya buga ƙirjin nan to zai tashi da kayan nan. Allah ya yi wannan bayanin cikin Alƙur'ani: afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Waɗannan raƙuma suka kawo abinci suka zube. 'Yan kasuwa suka je gida suka samu Usman dan Affan: "Mu ne 'yan kasuwan garin nan, kaya da ya iso, duk abin da ka siya dirhami 1 mun baka dirhami 2, mun ƙara ma dirhami 1 akai, biyu kenan ko?" Ya ce, "Ban sayar ba." Suka koma gefe suka yi shawara: "Duk abin da ka siya dirhami 1 mun baka dirhami 3, mun ɗora maka riba biyu kenan ko?" Ya ce bai siyar ba. 'Yan kasuwa suka ƙare cewa, "Duk abin da ka siya dirhami 1 mun baka dirhami 4." Ya ce, "A'a, akwai wanda ya bani fiye da wanda kuka bani, za ku iya ƙarawa?" Suka ce, "A'a, nawa za mu sayar? Mu ma muna neman riba ne." Usmanu muna Affan ya ce, "Akwai wanda ya bani wanda ya fi naku, akwai wanda ya bani guda ɗaya ya bani 10." Ya ce wannan abincin, tunda jama'a suna fama da yunwa, a kwashe wannan abincin gaba ɗaya, ba zai sai da ko ɗaya ba, a raba wa talakawa fi sabilillahi. A lokacin da zai iya yin amfani da wannan dama ya istiglal fursa ya yi kuɗi, ya ce a raba wa talakawa saboda Allah. Allah ta'ala ya ce, man ja'a bil hasanati, sai ce me?
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ya zo da aikin ƙwarai guda ɗaya, Allah ya ce yana da guda 10. Wannan shine cinikin da muka yi da Allah, don haka na siyarwa Allah. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
Kaga wannan shine fahimta addini. 'Yan kasuwanmu ba su fahimci addini ba. Da kasuwanci za ka tafi aljanna idan ka sauƙaƙa wa jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a habballahu ta'ala abdan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Allah yana ƙaunar bawa. Wanda irin bawa Allah yake ƙauna? Wanda idan zai sayar zai wa mutane sauƙi, idan zai saya zai wa mutane sauƙi. Duk abin da ya Larabawa taro suka yi a yankunansu tun da Ramadana ya zo, sun rage kuɗin kayan abinci by 70%. Haka suka ce, kaso 70. Duk abin da ake siyarwa ₦100, da Ramadana ₦30 za ka siye shi. Don Allah jama'a, menene bai tashi ba a kayan abinci? Eh? Hatta ganye, alayyahu, ya kuwa sun tashi. Ana ganewa? Saboda 'yan kasuwanmu ba su fahimci girman Allah ba, suna ganin tsananta ma mutane shi ke sa a yi kuɗi. Alhali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim Allahumma fashquq alaihi. Duk wanda ya kama wasu madafun iko na al'ummata, ya samu dama a kanta, ya tsananta wa al'ummata, Annabi ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ka tsananta masa. Wa yake so Allah ya tsananta mashi? To amma yau 'yan kasuwa ga abin da suke yi, ga abin da suke yi. Usmanu dan Affan da jarin da raƙuman da komi gaba ɗaya kwashe, ya ce ya bada saboda Allah, saboda al'umma ta fita daga cikin yunwa. Wallahi da masu dukiyarmu za su yi saboda Allah, talaucin da ake fama da shi da ya rage. Eh? Talaucin da ake fama da shi da ya rage. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi. Don haka halaka ita ce mutum ya yi rowa. Imamul Kasimi a cikin Mahasinu Ta'wil yake cewa wa anfiqu fi sabilillahi da Allah ya ce, amrun bil anfaqi fi sa'ir wujuhil qurbati. Allah ya yi umarni a ciyar ta kowace irin fuska da za a nemi kusanci zuwa ga Allah, wa ta'ati, da hanyoyi da za a bi a yi wa Allah tabaraka wa ta'ala da'a. Wannan magana ciyarwa da ake cewa a ciyar, da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan za a fita yaƙi sai ya yi kururuwa. Annabi yakan yi kururuwa, ya yi kira, ya kira, ya kira cewa a taimaka fi sabilillahi. Wani yaƙi da aka je mai wahala wanda kake ji ana cewa yaƙin Tabuka, duk yaƙin da Annabi zai je, in gabas zai yi sai ya faɗi yamma saboda tsaro, saboda munafukai kar su je su kai labari. Idan Annabi zai yi kudu sai ya faɗi arewa saboda munafukai. Amma da aka zo yaƙin Tabuka ya ce za mu fita yaƙin Tabuka, Tabuka Tabuka ce, ba canji, kowa ya shirya. Yadda na ce Tabuka to ba zan canja ba, kowa ya tanadi. Na farko dai Tabuka akwai bala'in nisa, ga zafin rana, ga rashin ruwa, ga rashin abinci. Duk wanda ya san zai fita yaƙin Tabuka ya san ya shirya. Menene shiri? Ka nemi guzurinka, ka nemi abinci, ka yi da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau bisa mimbari ya yi kira, jama'a, wane ne zai taimaka fi sabilillahi Allah ya biya shi ranar da kowa ba ya da shi? Annabi ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai. Sayyidina Usman ya miƙe ya ce na ba da doki 100 da sirdi 100 da wuƙa 100 a kai da abincin mai dokin da duk abin da ake buƙata na shirin doki guda 100, na ba da guda 100. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fara murmushi. Annabi ya fara murmushi yana jin daɗi, yaƙi zai yiwu, masu hali sun yunƙura, aikin da za mu zai yiwu. Ya sake sakkowa matakala guda, ya sake yin kira, har yanzu ana buƙata a taimaka fi sabilillahi. Usman ya sake miƙewa ya ce na ƙara dawaki guda 100 banda na ɗazu da sirdi da duk abin da ake buƙata a kai, na ba da guda 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga murmushinsa ya ƙaru.
Murmushin manzon Allah ya ƙaru, farin cikinsa ya ƙaru. Sayyidina Uthmanu ya sa Annabi farin ciki. Ya sake sakkowa matakala guda, Annabi ya sake yin magana: a taimaka jama'a, aikinmu yana da yawa, muna da abin yi da dukiya, muna da buƙatar dukiya. Sayyidina Uthmanu ya sake miƙewa ya ce, na sake ba da dawaki guda 100, na sake ba da su da sirdi da duk abin da ake buƙata guda 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma darra Uthmanu ma fa'ala ba'da yau. Daga yau duk abin da Usmanu ya ga dama ya aikata, Allah ba zai kalla ba. Ya wa abin da Allah ta'ala ya ji kunya ƙona shi. Ya jama'a, ba a zuwa kabari da dukiya. Ya wa Allah abin da Allah ta'ala ya ce a gaya mai yau, in ya ga dama ya daina sallah, in ya ga dama ya daina azumi, in ya ga dama ya daina hajji, in ya ga dama ya daina komi. Duk abin da Usman ya ga dama ya yi, Allah ba zai kalla ba. Ya riga ya bashi aljanna, ba zai kalla ba. Kaga waɗanda dukiya ba ta zama bala'i gare su ba, waɗanda dukiya ta tsallakar da su siraɗi, waɗanda dukiya ta kai su aljanna. Usman ɗan Affan, lokacin da musulmi suka rasa ruwan sha a Madina, ba Yahuda ɗaya yake da rijiya, a zo da kuɗi za a sai ruwa, ya ce ba a sayarwa. Annabi ya ce, wa zai yaye wa musulmi wannan bakin ciki? Allah zai ba shi aljanna. Usman ya ce a nemo mai rijiyar. Ya aika aka tambaye shi, ya ce rijiyar shi kaza ne, kamar abin ₦100, ya ce 1,000 zai sayar. Ya mata kuɗin tsiya. Usman ya ce na saya. Aka zo zai biya, ba Yahuda ya ce na fasa saidawa, sai dai in sai da rabin rijiya kuma a kuɗin da na faɗa. Usman ya ce na sai rabin rijiyar a kuɗin da ka faɗa. A nemo shaidu su shaida. Aka nemo shaidu, aka yi rubutu: rabin rijiya ba Yahude, rabin rijiya Usman bin Affan. To yanzu ya za a yi a raba? Ya ce yau in an ɗebi ruwa nawa ne, gobe kuma a ɗiba naka ne, mun raba rijiya. Aka tambayi Usmanu, nawa za a baka a riƙa shan ruwa kullum? Ya ce ba na buƙatar kwaban kowa, kowa ya ɗebi ruwa saboda Allah. Wannan dalilin ya sa Usmanu Allah ya bashi aljanna. Allah ya bashi aljanna saboda Annabi ya riga ya rataye aljanna akan wannan aiki. Wa zai sai mana wannan rijiya saboda Allah ya raba mu da baƙin cikin wannan ba Yahude? Falahul janna, yana da aljanna. Usman ya ce ni zan yi wannan aiki. A yau kiran mu ake mu taimaki addini, mun kasa. Mu yi wa addini hidima, muna ganin kamar dubara ake, za a ƙwace kuɗinmu. Rowa halaka ce jama'a, rowa halaka ce. Ko a nan ƙasar to dai ina ganin mu da muka fi kowa tunƙaho da musulunci, mu Hausa Fulani, ba wanda ya kai mu rowa. Ana ganewa? Mun fi kowa tunƙaho da musulunci, amma mun fi kowa rowa. Don haka ba ma iya gina masallatai da kanmu, ba ma iya gina makarantu da kanmu. Duk wani abu da muke na addini maneji ne. Ka duba ka gani, duk abin da muke yi a manejance. Don haka ya ku yan uwa, irin waɗannan ayoyi da muke karantawa, to mu yi ƙoƙari su shiga jikinmu, mu yi aiki da su. Al'imamul Qasimi yake cewa wa min ahammiha, daga cikin mafiya mahimmanci inda mutum zai yi saboda Allah, sarful amwali fi qitalil a'da'i, ba da dukiya wajen yaƙar kafirai, kamar yadda Usman ya ba da. Ai mun ji misali, eh, kamar yadda Abdurrahman ibn Auf yake yi, kamar yadda sauran sahabbai suke yi. Irin wannan ne Annabi ya yi kira a kawo dukiya. Umar ɗan Khattabi ya ce yau dai kan sai na riga Abubakar samun kaso mai tsoka. Ya koma gida ya duba dukiyarsa gaba ɗaya, raba ta gida biyu, ya kinkimo rabi ya kawo wa manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma abaqaita li ahlik, me ka bar wa iyalanka a gida? Ya ce mithluha, irin wannan na bar musu, biyu na raba ya Rasulallah. Annabi ya karɓa ya masa addu'a.
Ana nan sai ga Abubakar ya tafi gida ya kwaso dukiyarsa gaba ɗaya kawo. Aka tambayi Abubakar, ma a baƙaita li ahlika, me ka ƙyale wa iyalanka? Ya ce abqaitu lahumullah wa rasula, na bar musu Allah da manzo. Yadda ne wa Allah ne wa manzan Allah, to Allah ba zai tozarta ni ba. Daga nan Umar ya saurin da ya ce in dai Abubakar ne, to ba zan taɓa riga shi ba aikin alheri, sai dai in bi bayansa, sai dai in bi bayansa. Ba da dukiya a wajen yaƙi yau ba laifi ba ne idan masu kuɗinmu suka taimaka wa gwamnati da abin da za a sai makami a yaƙi ta'addanci, ba laifi ba ne. Kuna ganewa jama'a? Masu arziki su zama da gwamnati, menene ba a da shi na kayan yaƙi? Wannan yaƙin yaƙi ci yaƙi cinyewa, gwamnati na yin bakin ƙoƙarinta amma abin ya fi ƙarfinta. Mu a matsayinmu na masu arziki a ƙasa mun taimaka da kaza don a sai makami a yaƙi maƙiya Allah. Kuna ganewa jama'a? Domin yin haka da za su yi, to sun taimaka wa kansu, sun sani ko ba su sani ba, kuma Allah zai biya su. Wani da an ce gwamnati sai ya ɗauka wata mata ce maƙiyarsa. Ba wasu ba ne gwamnati, mu ne. Akwai mahaifinka a ciki, akwai mahaifiyarka a ciki, akwai wanka a ciki, akwai ƙaninka a ciki, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk suna nan a ciki. Al'umma ce suke fita daga wannan gida, daga wannan gida, su haɗu su yi gwamnati. Jama'a, muna ganewa? Ba wai maƙiyanmu ba ne. Kuma yau idan gwamnati ta kasa, kullum muna faɗin wannan, ta kasa yin abin da ya kamata, wallahi abin mu ma sai ya shafe mu, ko muna so ko ba mu so. Kuna ganewa jama'a? Yau idan aka ce 'yan ta'adda sun gagari gwamnati, to mu ma abin sai ya shafe mu. Ashe ba laifi ba ne mu taimaka wa gwamnati da shawara, ba laifi ba ne mu taimaka wa gwamnati da dukiya, ba laifi ba ne mu taimaka wa gwamnati da abin da za mu iya. Yana daga cikin hanya da za ka taimaka saboda Allah, ka ba da dukiya a yaƙi saboda Allah, fi ma ya ƙawi bihil muslimina ala aduwwihim, ta yadda musulmi za su yi ƙarfi akan waɗanda suke wato kafirai, akan waɗanda suke maƙiyansu. Musulmi su yi ƙarfi akan maƙiya, don muna buƙatar yin ƙarfi akan maƙiya. A yau a ƙasar nan da za a ɗaga wani abu na gwamnati a ce musulmi ko kirista a zo a siya, don Allah wa zai biya? Eh, saboda me? Saboda suna da kuɗi ƙasa, mu ko ba mu da shi. Suna da kuɗi ƙasa, mu ko babu. Ana ganewa? Masallacin nan to girma ne kawai kuke gani, amma bai da wani kuɗin a gani. Duk inda ka je haka ne. Dan kuɗin shi bai wuce bai ma matsalar shi ma bai iya magance ta. Ina gaya muku duk, wato ina gaya muku ne dangane da experience. Duk masallatan musulmi zaka samu matsalar shi ma bai iya gama da shi ba, bare ya aje. Kullum bara ba yanzu aka gama yawo da kwando ba, to duk inda zaka haka ne. Ana ganewa? Amma yanzu zaka samu coci yana da biliyoyin kuɗi, ma'aikata sun haɗa akawun ɗinsu da na coci, duk wata zai ba da kaso 10 zai tafi can, kuma wuri ɗaya kuke aiki. Kai da kake sa ran aljanna ka kasa yin abin da wanda bai sa ran aljanna ya yi, ko ba haka ba? Jama'a, kuna fahimta wannan magana? Addinin nan mun kasa kai shi ƙofar gida, nan da Enugu, nan da Anambra, mun kasa kai shi. Yanzu wannan masallacin idan ka ce yana da mota 10 na wa'azi, ina ga zai yi wahala. Mota 10 na yawon wa'azi, motoci guda 10 da za a shiga a tafi ƙauye da awa. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Eh, mota 10, amma akwai mutum ɗaya mai mota 10 shi kadai za a iya samu. Eh, amma masallacin ba ya da mota kwara 10 misali, wala Allah sai kwara ɗaya ko biyu, kila ta ɗaukar gawa da ta zama dole, motar gawa da ta zama dole, kila akwai wannan. Kuna ganewa jama'a? Wannan masallacin ka tambaya yana da asibiti nashi? Wannan masallacin yana da makaranta? Ba wai zuwa da ake ana koyar da yara ba Wancan yana jin karatun wancan, kai ma ka san ba makaranta ba ce, ana dai maneji da ginin masallaci, ana dan koyan na sallah, amma makaranta standard za ka samu ba shida. Laifin masallacin ne ko laifin mu masallata a masallacin? Shin kuna ganewa jama'a? Mu masallatan ne ba mu shirya ba, ba mu shirya ba. Wani ya ba da ₦500 ko 1,000, ya zo yana karanta Allah masallaci, ya ga ko an cuce shi. Ya jiya mun ba da taimako, bari in gani an rubuta ya increase. Wallahi wannan abin mu fashe da kuka ne. Ana ganewa jama'a? Ya kamata masallacin nan yana da kamfanin fulawa, yana iya fidda zakka, yana da kamfanin kaza, yana da kamfanin kaza. Masallacin na fidda zakka, masallaci ya fidda zakka ya taimaki wasu. Jama'a, ba a musuluncin nan sai da dukiya, ba a yin sa sai da dukiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu hadisai daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yaumin illa wa malakani yanzilani, babu wani ne face mala'iku biyu suna sauka. Ɗaya daga ciki zai ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk wanda yake ciyar da addini gaba yana taimaka masa, ya Allah ka maye masa abin da ya kashe. Wannan mala'ika kullum wannan shine addu'arsa, kullum abin da yake roƙan Allah kenan. Wannan shine aikin da Allah yake aiko shi duniya yi kullum. Yin haka shine da'a ga Allah gare shi. Shi ko ɗaya mala'ikan ba addu'a shi kenan ba, Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya ƙi ba addini ka kawo sanadin da zai ƙara da dukiyar. Wannan addu'a kullum sai an maka ita, ɗaya daga cikin biyu, kai za ka zaɓi wanda kake so. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hadithul qudusi ya ce yabna Adam, ya kai ɗan Adam, anfiq unfiqu alaika, ka ba da dukiyarka ka ciyar saboda Allah a taimaki addini, ni ma zan ciyar da kai, ni ma zan ciyar da kai. To kaji, anfiq unfiqu alaik. Allah ta'ala yake cewa ma anfaqatum min shay'in, sai ya ce fa huwa min.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk abin da kuka ciyar saboda Allah, in dai dukiyarka ka ɗauka ka ba addini saboda Allah, Allah ya ce na yi alkawarin zan maida maka, na yi alkawarin zan mayar ma. Ana ganewa? Zan maida maka. Ɗayan biyu, ko dai ka yadda da abin da Allah ya faɗa, ka yi imani da abin da Allah ya faɗa, ka yadda ka ɗauka ka bayar kuma ka ga lalle Allah ya mayar maka, ko kuma ka gwada Allah. Baka yadda ba kana shakka, sai ka gwada Allah, ka ɗan fara ba da 1,000, in ta dawo ka ƙara, in ba ta dawo ba to shikenan, dama gwaji kake, ko ba haka ba? To Allah ya fi ƙarfin a gwada shi, ba a gwada Allah. Allah ya fi ƙarfin a gwada shi. Shi Allah sai dai a yi imani da shi, in ya faɗa abu a yadda. Yanzu dai Allah ya faɗi, ya ce duk abin da kuka bayar zan mayar muku. In ka yarda da gaske, ka yi imani a zuciyarka, wallahi billahi azim sai Allah ya mayar maka. Idan kuma baka yarda ba, dama kaka bayar, dan bayarwa ba ta da amfani gare ka.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Sai ya ce
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Ya Allah yake?
والله الغني وأنتم الفقراء.
Idan muka ƙi, ya za a ƙare?
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ha antum haula'i, Allah ce ku ɗin nan dai, ku ɗin ba wasu ba, to da auna litunfiqu fi sabilillah, ana muku wa'azi, ana kiran ku ku ciyar da dukiya saboda Allah, ku ba da taimako saboda Allah. Sai Allah ya ce fa minkum man yabkhal, ba duka ba, akwai masu taimako, amma daga cikin ku akwai masu rowa. Allah ta'ala ya ce wa man yabkhal, duk wanda ya yi rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, kansa yayi wa rowa, domin kansa ya halaka. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, kansa yayi wa rowa. Wallahu al-ghaniyyu, Shi Allah mawadaci ne, bai buƙatar sadakarka. Wa antumul fuqara, ku ne talakawa. Allah ya ce kai ku saurara ku je, wa in tatawallau, wannan addini na Allah ne, idan kuka ƙi taimakonsa kuka ba da baya, yastabdil qauman gairakum, Allah zai canja wasu mutane da ba ku ba wanda za su yi wa addinin hidima, thumma la yakunu amsalakum, ba za su zama irin ku ba. Abinci da azumi a ƙasar nan ya gagara, sai Allah ya kawo 'yan Turkiya da 'yan wasu ƙasa sai su yi abinci suna raba mutane, kuma a ƙofar gidan mai arziki. Ana ganewa? Su yanka shanu, ɗaruruwan shanu, a ce 'yan Turkiya sun yanka shanu, kaga mutane suna rugawa za su je a ba su naman shanu saboda ba su saba ganin sadaka a ƙasarsu ba. Masu kuɗinsu marowata ne, masu arzikinsu ba masu taimako ba ne. Waɗancan mutanen da suke kawo shanu suna yankawa a ƙasar nan, suna kawo abinci suna dafawa, ba su fi mu arziki ba mu. Ana ganewa? Mu baƙaƙen fata a wannan musuluncin ba baya ba, da mu aka gina shi. Bilalu Ibnu Rabah baƙin fata ne. Menene aka yi wa musuluncin nan ba da shi ba? Irin su Hassanul Basari in ka gangaro nan baƙaƙen fata ne. Baƙar fata a wannan addinin ya wuce ɗan Allah ya baku mu samu, a'a, da shi ake wannan ginin. Amma yau an wayi gari mun koma mabarata saboda ba mu iya taimako. Kuma wannan taimakon dama ce Allah ya baka kai tun kana da rai, kafin ka mutu dukiyar ta koma kayan watanda. Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani, ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi min qabli an yati ahadakumul maut.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Dawo nan ƙasa ƙasa, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Fa yaqul Zai samu dama.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Sai ya ce
والله خبير بما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku bayar, ku ciyar cikin abin da mu muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, kafin ƙarshen rayuwa ya zo wa ɗayanku. Fa yaqula rabbi laula akhartani, zai ce ya Allah, ina ma ka ɗan ƙara min minti ɗaya, ka ɗan ƙara min awa ɗaya, ka ɗan ƙara min kwana ɗaya, ko na yi bayanin yadda za a taimaka wa addini, a taimaka wa al'umma, zan yi bayani. Laula akhartani ila ajalin qaribin, lokaci ɗan kaɗan nake nema. A baya an bashi shekara 40, shekara 50, shekara 60, yanzu yana neman ajalin qaribin. Fa asaddaqa wa akun minas salihina, zan yi sadaka in zama mutumin kirki. Kaga shi kansa yana cewa shi ba na kirkin ba ne, ko ba haka ba? Fa asaddaqa wa akun minas salihina. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya daga wa rai kafa, in dai mutuwa ta riga ta zo to ta riga ta zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Jama'a, mu tsaya tsayin daka, addinin nan yayi ƙarfi, yana buƙatar dukiya, yana buƙatar dukiya. Kuma idan musuluncin nan yayi ƙarfi, in zai ɗaga, wallahi ba zai ban mu a ƙasa ba, zai ɗaga da mu gaba ɗaya, da mu zai tashi. Amma da yanayin da muke tafiya, to gaskiya muna da rowa, ko ka ce baƙar rowa. Addini ya koma addinin bara. Mu ma a garinmu mun kasa yi, bare mu kai addinin wani gari. A garin ruwanmu mun kasa musulunci, bare mu kai shi wani gari. Za ka samu community guda ba su da secondary school ta musulunci, bare jami'a. Kai, cikakken firamare ginan na ba su da ita, wadda suka sai fili suka gina, community na musulmi.
Saboda ni ina ga kai ne zaka bayar, alhajin birni, kai ma kana ganin ai ni zan ba da, kai ba dan kwangila ba ne, ha kai kuma ba kuke cin gwamnati ba, ai ku ne yanka, kai zaka ba da. Sai a wayi gari kai baka ba da ba, kai asara. Ni ban ba da ba ne asara, shi bai ba da ba yayi asara. Duk mun kare a cikin irin wannan asara da Qur'ani yake gaya mana yanzu. Alhali an ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun wa sabiqu wa sari'u ila magfiratin. Ga ayoyi nan da dama. Dan haka yake cewa wa ahsinu, faɗin Allah ai wato taharru fi ila ihsan, ku yi abin da kuke iyawa wajen aikata kyautatawa, wato al-itiyanu bi kulli ma huwa hasanun, ku yi abin duk da ya dace. Wa min ajallihi, abin da yafi komi dacewa ko shine al-infaqu, ciyarwa saboda Allah. Inna Allah yuhibbul muhsinin, lallai Allah yana son masu kyautatawa. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya mu cikin masu kyautatawa. Allah ya sanya mu cikin masu kyautatawa. To saboda dalilai guda biyu, insha Allahu ta'ala ina sa ran za mu kwana a nan, sai mu tashi ayar da take bayani akan aikin hajji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ce dalilai guda.